أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 26 ga wata na uku na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 11 ga wata na 10 miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Muna cikin Suratul Ma'ida, mun kwana daidai aya ta 45. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 46. Allah ya ce wa qaffayna ala atharihim.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل. وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wa qaffaina ala atharihim, sai mun kamai akan gurabun manzannin da sun ka gabata, wanda Allah subhanahu wataala ya karantar da mu Annabi Musa, Allah ya bashi at-taura, kuma da wannan at-taura ne Allah ya ce ya hukumu bi annabiyuna. Ashe baya Annabi Musa ai ya annabawa da yawa, kamar yanda bayani ya gabata, malumman tafsiri suna kawo adadi mai yawa. Wasu su ce mala abin na annabi 1000, wasu su ce dubu kaza. Satin da ya gabata nace 100,000 maimakon 1000. Wannan wahami ne. Wannan tafsiri na Imam al-Qurtubi ya kazantukan maluma, wasu sun ce mala abin na annabi 1000, wasu 20,000, wasu kuma ƙasa ga haka. Ala ayyata halin, ko dai annabi 20 ne, annaba dai sun gabaci Annabi Isa alaihi salam. To bayan wannan annabawan sun gabata, Allah ya ce wa qaffaina ala atharihim, sai mun kamaye baya gare su da Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Allah ya ce Annabi Isa dan Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskanta abin da ke gaba gare shi min at-taurata, na at-taura. Wannan littafi na at-taura da Allah ba Annabi Musa, baya Annabi Musa annabawa sun kai hukunci da abin da ke cikin at-taura. To Allah ya ce Annabi Isa ya zo yana mai gaskanta wannan littafi na at-taura. Allah ya ce wa atainahu al-injila, Annabi Isa mun ka bashi littafi na injila. Kun ga daga cikin rahama da Allah ya ma Annabi Isa, bayan ga littafi na at-taura kuma ga injila, duka Allah ya sanar da shi, ya bashi ilimin wannan littafai. Allah ya ce fihi, a cikin wannan injila wanda ya zo da ita, hudan, Allah ya ce akwai shari'a, wa nurun, kuma akwai haske. Allah ya ce wa musaddiqan, har yau da an ƙara takarar, an ka ƙara maimaita shi Annabi Isa, wa musaddiqan, yana mai gaskantawa, lima bayna yadayhi, na abin da ke gaba gare shi, min at-taurati, na at-taura. Allah ya ce wa hudan, kai, Allah ya ce ita at-Taurat shari'a ce, wa mau'iza, wa'azi ce, lil muttaqin, da dukkanin masu tsoron Allah. Yanda littafin Injila Allah ya siffanta shi da haka, at-Tauran ma Allah ya riga ya siffanta ta da wannan siffofi. Da haka Allah ya ce tun da littafi na Injila akwai shari'a, wa'azi ce da dukkanin masu tsoron Allah, Allah ya ce wal yahkum ahlul injili, su ahlul injila Allah ya ce su yi hukunci bima anzalallahu fihi, da abin da Allah ya sabkar a cikin at-taura, a cikin injila. Abinda Allah ya sabkar a cikin injila, Allah ya ce su yi hukunci da abin nan da Allah ya sabkar a cikin littafi na injila.
Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya sabkar ba, fa ulaika humul fasiqun, to wannan su ne fasikai. To wannan shine ragowa aya ta ƙarshe da Allah ya ka siffofi guda uku. Aya farko ya ce fa ulaika humul kafirun, aya ta biyu ya ce fa ulaika humuz zalimun, yanzu aya ta uku Allah ya ce fa ulaika humul fasiqun. Mu yi alƙawari kuma za mu zo da bayanan malumma a ƙarshen wannan ayoyi. Bayani na farko na Abdullahi ɗan Abbas da kuma Tawus sun tayi da cewa laysa bi kufrin yanqilu anil milla, wannan ayoyi ba suna nuhin kahirci wanda yake juyar da mutum daga milla ta addinin musulunci ba. Bal abin da ayoyin suke nuhi, idza fa'alahu, har idan ya aiki da abin da ayat take nuhi, hukuncin ayat ya haushi, fa huwa bihi kafirun, to da wannan hukunci ya zan kahiri. Walaysa kaman kafara billahi wal yawmil akhir, bai kasance tamka wanda ya kahirce ma Allah ba da inin ƙarshe. A shi ayat ta hukunta shi da cewa kahiri ne saboda ya bar hukunci na Ubangiji, kasancewa ta musulmi bai yi aiki da hukuncin Ubangiji ba. Abdullahi da Abbas ce ba ɗaya ba ne da wanda shi ya kahirce ma Allah ya kahirce ma ini na ƙarshe. Bayani na biyu na Ata bin Yasarin ya ce huwa kufrun duna kufrin, wannan kahirci ne amma ba ana nufin kahirci mai fitarwa ba akan milla. Wa zulmun duna zulmin, ba zalunci ba wanda Allah siffanta wannan zalunci da cewa shirka ne, tunda ya ce wal kafiruna humuz zalimuna, ya ce ba irin wannan zalunci ba ne. Wa fisqun duna fisqin, ba fasikanci ba irin wanda Allah yake siffantawa da shi da kahirci duka dai. Fahimta shikenan. Fahimta ta Ikrama ya ce ma'anahu, ma'anar wannan ayoyi duka abin da Allah yake nuhi, man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai aiki bai yi hukunci da abin da Allah ya sabkar ba, jahidan bihi, yana mai musu akan hukuncin Ubangiji, yana mai ƙaryata wannan hukunci na Ubangiji, ya ƙi shi aiki da shi, faƙar kafar, ya zan kahiri. Da inda ya jayayya da dokar Ubangiji, Allah ya ce ɓarawo a yanke mai hannu, sai ce bai yarda ba, ba mai taɓe hannun shi. Wanda yake mazinaci a yi mai haddi, idan mai aure ne a jefe, idan wanda bai da aure ne a yi mai bulallai, idan mai aure ce a jehe ta, wadda ba ta da aure a yi mata bulallai. Sai ya musu ya ce ƙarya ne, ba za a yi aiki da wannan ba, ya jayayya ya ce ba za a yi aiki da wannan dokar ba, to qat'an ya zan kahiri. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna. Yace amma wa man aqarra bihi, wanda ya tabbatar da shari'a ta Ubangiji, ya tabbatar da dokokin Ubangiji, da Allah ya ce barawo a yanke mai hannu, ya yarda magana Allah ce. Mazinaci a jehe idan yana da aure, wanda bai da aure a yi mai bulallai, duka ya tabbatar da wannan. Amma saboda kasawa ta ɗan adam sai ya kasa aiki da wannan doka ta Ubangiji, walam ya hukum bihi, bai hukunci da wannan doka Ubangiji ba, fa huwa zalimun fasiqun. To wannan lokaci ya zan azzalimi, ya zalunci kanshi, kuma ya zan fasiki. Saboda me? Ya tabbatar da doka shi ta Ubangiji. Yadda mun fahimta, akwai bambanci da wanda shi yayi jayayya, yayi musu, ya karyata, da wanda kuma ya tabbatar amma shi aiwatar ne yayi me ya kasa. To amma idan kun dibi duka wannan da bayanai na malumma, ko da ka yarda ba kai aiki ba, akwai matsala. Saboda idan ka za zalimi kuma ka halaka, idan ka zan fasiki ka halaka. Ala ayyati halin, duka dai musulmi wajibi ne gare su su tabbatar da shari'a ta Ubangiji, kar su yi musu, kar su yi jayayya dangane da shari'a ta Ubangiji. Duk abin da Allah ya ce a zartar da shi, duk abin da Allah ya hannu a hannu. Yalla mun fahimta. To Allah sa mu gane. To aya ta gaba sai Allah ya ce
وأنزلنا الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
To yanzu sai Allah ya jiyo akala ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah ya karantar da mu at-Taura ya ba Annabi Musa, Injila ya baiwa Annabi Isa, da kuma ilimi na at-Taura duka Allah ya bashi. Sai Allah ya jiyo akala da shugaban halitta. Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Ya shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce mun sabkan maka wannan alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, mana domin a tabbatar da gaskiya wa al'umma. Allah ya ce wanda shi wannan alqur'ani, Allah ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskanta duk wani littafin da ke gaba gare shi. Alqur'ani Allah ya sabkan ma annabi shi domin ya kasance mai musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, ya kasance mai gaskanta duk wani littafi wanda yake gabanin shi daga cikin kutubus samawiyya wanda Allah ya sabkar ya baiwa manzanninsa. To Qur'ani ya zo yana mai gaskanta wannan littattafai. Allah ya ce kuma wa muhaiminan alaihi, bayan yana gaskanta kowane littafi, Allah ya ce kuma wa muhaiminan alaihi, kuma shi mai tsaro ne, ko kuma ka ce mai ba da kariya, ko kuma ka ce mai yin shaida alaihi zuwa ga littafin. Bayan ya gaskanta shi kuma yana mimi, yana mai ba da shaida akan shi, kuma yana mai tsaro akan shi. Ibn Kasir, Allah shi mai rahama, ya ce an ismul muhaiminu, wannan suna na muhaimin, yatadammanu zalika fa huwa aminun shahidun hakimun. Suna wanne wanda ya kumshi amin, ma'ana amintacce. Shi alqur'ani yana mai amintar da dukkanin kowane littafi, yana mai amintar da shi na cewa littafi ne daga Allah. Shahidin kuma yana mai shaida cewa littafi ne daga Allah. Hakimu kuma yana mai hukumta cewa littafi ne daga Allah. Ashe alqur'ani ya kamata Ahlul kitabi su yi imani da alqur'ani, saboda me? Yana mai gaskanta duk littafan da ke tattare da su. Zamakhshari ya ce raqiban, ma'ana shi alqur'ani raqiban mai tsaro ne ala sa'iril kutubi, dangane da sauran littafai. To shine muhaiminan da duk yanda ka fassara shi, fassara ce mutawatira. Ko ce shahidun, yana mai kafa shaida akan kowane littafi, ko kuma ce aminun, yana mai amintar da kowane littafi, ko kuma ce hakimu, yana mai hukunta aiki da kowane littafi, ko kuma ce raqiban, yana mai kiyaye kowane littafi. Ashe kaga alqur'ani ba ƙaramin littafi ba ne. Duk wani littafi yana bashi kariya, yana tabbatar da littafi ne daga Allah. In ka ɗauko Zabura sai ya ce ma littafi ne daga Allah. In ka ɗauko Attaura ya ce maka littafi ne daga Allah. In ka ɗauko Linjila ya ce maka littafi ne daga Allah. In ka ɗauko Suhufi Ibrahim ya ce maka littafi ne daga Allah. Duk wani kutubus samawiyya, shi alqur'ani muhaiminan alaihi ne, yana mai ba da shaida akan shi. Allah ya ce dan haka fa hukum bainahum bima anzalallah, kai hukunci tsakanin su da abin nan da Allah ya sabkan maka.
Tun daga Yahudu har dukkanin wata al'umma, annabi ka zan mai yin hukunci tsakaninsu. Aya baya mun gani Allah ya ba shi zaɓi, yana da zaɓi ko shi hukunci a kansu ko kuma ya bar su, su taitan su yi hukunci wa junansu. To shine nan Allah ya ƙara maimaita mana. Allah ya ce wala tattabi ahwa'ahum, har idan za ka yi hukunci tsakaninsu kar ka bi son rayukansu, amma ja'aka min alhaqi, na daga abin nan da ya zo maka na gaskiya. Idan za ka yi hukunci kar ka bi son rayukan mutane. To kullum irin wannan ayoyi alkhitabu lin nabi, amma wal muradu li ummati, da al'umma shi ake, saboda annabi bai son ran kowa, amma mu muna iya karkata zuwa ga son ran wani. To sai Allah ya ja kunne duk wanda zai yi hukunci kada ya bi son ran kowa, ya huɗu gaskiya. To shine Allah ya ce wala tabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqqi, kar ka bi son rayukan suna abin nan da ya zo maka na gaskiya. Allah ya ce li kullin, da dukkanin kowace al'umma, Allah ya ce ja'alna minkum shir'a, mun saye shari'a gare ku, ku al'ummomi wanda kun zama na wannan duniya, kowace al'umma Allah ya ce ya sanya mata shari'a wa minhajan, kuma da manhaji. Ku fahimci ayar, dukkanin al'ummomin da sun zama wannan duniya, shari'a su daban, manhajin su daban. Tun daga kan annabi Nuhu, shari'a ta daban, manhaji daban. Annabi Hudu haka, annabi Salih haka, haka haka har a to ga kan shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To akwai bambanci tsakanin shari'a da kuma manhaji da kuma aqida. Ita aqida, dukkanin annabawa su yi tarayya ne akan aqida guda. Dukkanin annabawa Allah ya turo su ne akan aqida guda, ita ce tauhidi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma Allah ya turo ta ne, ya turo manzanta ne da aqida ta tauhidi, abin nan akada ta shi da bauta. Amma ɓangaren shari'a da kuma tsari, to kuma kowane annabi shari'a shi da tsari shi daban. Abinda an shar'anta mu wannan al'umma ba lalle ba ne shi an shar'anta mu wata al'umma, sai an samu canji, wasu a rage, wasu kuma a dora musu nauyi. Kamar kaga zawwa annabi Isa sai ya ce wa uhilla lakum ba'da alladhi hurima alaykum, abin da shari'a ku ta haramta muku, to ni na zo in halitta muku sauran abubuwa Allah ya ce an halitta muku. To zawwa annabi Muhammad ma in kenan ya zo ne wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhi. Duk wani nauyi da an ka dora musu a cikin shari'ar su, duk wani ukumi wanda yake zama ya tauye su, su kasa jin daɗi, su kasa sakewa, annabi ya Allah ya turo shi ne domin ya halitta musu, a kwance musu wannan. Kaga abin da yake haram gare su, to an to shari'a annabi ta zo tana rangwamta wannan duka. Haka kuma manhaji, ko ne annabi da tsarinsa, da shari'a ta da tsarinsa, amma aqida duka aqida guda ce. Ina fatan mun fahimta. To shine Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ya ce walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la ja'alakum ummatan wahida. Kun ga da Allah ya ga dama sai ya kasance al'umma guda, ma'ana akan shari'a guda. Tun daga kan annabi Nuhu har shugaban halitta babu wani canji akan shari'a. Ko wani annabi shari'a tande da an kasan annabin farko ya zo da ita, ita ce zai jaddadawa. To Allah ce da ya ga dama da haka za a tsayawa. Amma Allah ya ce walakin, sai dai Allah ya ce liyabluwakum fima atakum. Allah ya caccanza shari'a ne domin ya jarabe ku cikin abubuwan da yake baku na shari'a. Ai kun ga hatta shugaban halitta zuwa ne Madina, sai Allah ya ce zan kallon Baitul Maqdis. Kun ga an shar'anta mai kallon Baitul Maqdis. Kuma daga baya sai Allah ya ce yanzu bari kallon Baitul Maqdis ko mu kallon ɗakin Kaaba. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibayhi. Ai kaga hatta canja al-qibla, to Allah ya ce wata jarabawa ce domin Allah ya bayyana mu al'umma mimman yattabi'u rasula, wake bi annabi, kuma da wanda yake yanqalibu ala aqibaihi, Wanda zai komo akan kahirci ya ce kai mu wanga aiki, yau a ce ai kaza, gobe a ce ai kaza. Ashe duk wannan abubuwa jarabawa ne. Ashe canjin shari'o'i jarabawa ne daga Allah. Dan Allah ya jarabi al'umma, ya bayyana ma al'umma wane ne yake da ƙarfin imani. Kamar yadda aka jarabe mu da wannan shari'a ta Ubangiji. Musulmi ga mu, Allah ya jarabe mu da wannan shari'a. Matsayin mu na musulmi, muna biyan shari'ar da annabi ya zo da ita, ko wani ra'ayi muke biya? Ko ne ya tambaye kanshi, ko ne ya tambaye kanshi. Walakin liyabluwakum fima atakum, zai jarabe ku cikin abin da ya baku na shari'a. Allah yana bayani akan shari'a. Zai jarabe kowace al'umma na abin nan da ya bata na shari'a. Za ta bi shari'a Ubangiji ko za ta bi son rai? Kun ga Yahudu, Allah ya zarge su saboda me? Kwaskwarima wa shari'a Ubangiji. Ga yanda Allah ya ce ai, sai su ya son ransu. To mu ya muke? Muna biyar doka Allah 100% ko kuma muna biyar son rayukanmu? Lalle in muna biyar son rayukanmu ko mu canza, mu gyara. Da yanda Allah ya siffanta Yahudu, to idan mutum ya bar shari'a ta Allah ya bi wata shari'a, to da shi da Yahudu kuma sun zan ɗai. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Allah ka kare mu. Shi da Allah ya ce walakin liyabluwakum fi ma atakum, sai dai Allah yana jaraba ku ne cikin abin da ya baku. Dan haka fastabiqul khairati, ku yi rige-rige, ku yi tsere-tsere zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Ba na abin da Allah yake nuhi, ku yi rige-rige zuwa ga tabbatar da shari'a Ubangiji, zuwa ga da'a ga Ubangiji. In ku yi haka, ku yi abin da an ka halice ku akai. Allah ya ce ku sani, ila Allah marji'ukum jami'an, zuwa ga ubangijin ku ne makoma ku take gaba ɗai. Duka za mu koma zuwa ga Ubangiji. Wanda bi shari'a Ubangiji, ga shi ga Ubangiji. Wanda ko ya biyar dokar Ubangiji, ya biyar shari'a Ubangiji, ga shi ga Ubangiji. In wani ya hana maka biyar shari'a Ubangiji, ga ka ga Ubangiji kuma gashi. Shine ila Allah marji'ukum jami'an. Allah ya ce fa yunabbi'ukum, sai Ubangiji ya labarta muku bima kuntum fihi takhtalifun, a cikin abin da kuke saɓani akai na shari'a Ubangiji, na dokokin Ubangiji. Na'am.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Allah ya ci gaba yana karantar da shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa anihkum bainahum bima anzalallahu. Ya annabi Allah, kai hukunci tsakanin su da abin nan da Allah ya sabkar da shi gare ka na Alqur'ani. Allah ya ce wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son rayukansu. La haula wala quwwata illa billah. Allah na jan kunnai na cewa kar annabi ya bi son rayukan mutane, iri yadda mun ga ya ja kunna Annabi Dawud alaihi salam. Haka dukkanin annabawa Allah yake jan kunnan su, domin abin ya zan izina ga al'umma. Kusan ku al'umman manzannin da ku ne aiki. Biyar son rai, duk wanda bi son rai to ya halaka. Duk wanda bi son rai ne ya halaka. Allah ka kare mu daga biyar son rai. To shine Allah ya ce wala tabi ahwa'ahum, kar ka bi son rayukansu. Wa hadharhum, ka kiyaye su. Ka kiyaye Yahudu. Ka kiyaye Yahudu. Ana magana da annabi amma mu ake jan kunnen mu. Musulmi, ku kiyaye Yahudu. Domin shigo shigo ba zuri suke mutum. Ba ta yi wa su yi mu'amala da kai mu'amala ta gari face sai lokacin da sun san sun kare da kai. Ka zamba Yahude, ka zamba Yahude.
Duk abin da sun ka ce kai, sun san baka da ja zaka aikata. Amma wallahi matuƙar kaga suna ƙiyayya da kai, to baka bi son ransu ba ne. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta, in kaga sun bi ka sun yarda da kai 100%, to ka bi son ransu ne. Sun san da kazan da kai da su duk ɗai. To wannan lokaci suna iya baka kariya, suna ƙaunarka, amma ike sun ka ga cikin ra'ayinka akwai jayayya, kana jayayya da ra'ayukansu, to sai sun taimaka ga da zare. Shi yasa musulmi kullum ku ta addu'a. Ba Yahudi ba amince mishi, ba amince mai. Wanda ya yaudara annabi balle wanda annan, duk alƙawalin da an ka bi sai su walwale. Aw kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun minhu. Duk lokacin da an kai alƙawali sai su walwale alƙawali, su walwale alƙawalin Allah, su walwale alƙawalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wa kake gani za su yi alƙawali da shi su cika? Ashe mu kiyaye su. Shine Allah ya ce wa hadharhum, ka kiyaye su, ay yaftinuka, kar su kawar da kai. Shine ay yaftinuka, kar su kawar da kai an ba'd ma anzalallahu ilayka, daga sashi abin da Allah ya saukar da shi gare ka. Saboda akwai dokokin da suna kiyayya da su. Shi yasa cikin musulmi suke bibiya domin su gurbatar da aqidarku. Cikin dokar Ubangiji sai su ce nan kun ga ai bai dace ba, bai kamata a ce a bambance tsakanin namiji da mace ba ɓangaren gado, ya kamata a daidaita. To shi ko da ka'idar Ubangiji, in abin nan kazzartar da shari'a 100 ba ɗai cikin shari'a 100, wurin Ubangiji kamar ba zartar da ko ɗaya ba ne. Ya ayyuhan nabi balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu. Allah ya ce ya kai annabi, ka isar da abin da Allah ya saukan maka daga Ubangijinka, har idan baka aikata ba, ka bayyana sashe ka bar sashe, to wurin Allah kan ba zartar da ko ɗaya ba ne. Musulmi sai a sanya ku ƙiyayya da dokar Ubangiji, a sanya ku sanya kwaskwarima cikin sashi daga cikin dokokin Ubangiji. Kuna ganin ba komi ba ne wurin Allah, kamar duk kun bar shari'a shari'a. Saboda shi ga yanda Allah ya tsara, shine ke tsarawa, sai kun ka bar tsaro Ubangiji, kun ka bi tsaro wani. Ko da shari'a guda kun ka canza, balantana da ake so koyi yahudanci cikin shari'a Ubangiji, cikin lamarin aure, cikin lamarin gado, gashin da cikin abubuwa da yawa. Kuma da wasu musulmi ake haɗa kai domin a ga an tabbatar da wannan doka ta kahirci, a haɗa ta da dokar Ubangiji. Kuma Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil. To shine Allah ke jan kunnai, wahdharhum ay yaftunuka ba'd alladhi anzalallahu ilayka. Allah ya ce ka kiyaye ay yaftunu, kar su kawar da kai an ba'd ma anzalallahu ilayka, daga sashi abin da Allah saukar da shi gare ka. Allah ya ce fa in tawallaw, har idan sun ka juya, kuna kiran su akan dokar Ubangiji, kuna kiran su akan shari'a ta Ubangiji, Allah ya ce har idan suka juya bayan ka kira su kai annabi, Allah ya ce to fa'alam, ka sani, tunda sun ki biyar dokar Ubangiji, annama yuridu Allah, abin da Allah yake nuhi kawai ayyusibahum, shine Allah ya azabtar da su, shine ayyusibahum, shine Allah ya azabtar da su bi ba'd dhunubihim, daga sashen zunubansu da sun aikata. Ku fahimci ayar, fiqhun da a cikin wannan gaba. Ashe idan Allah ya halakar da bawa tunnan duniya ta sanadiyar laihin da ya aikata, karkace duka an kama shi ne da laihin shi gaba ɗaya. Wallahi sashe ne, sashe ne, saboda da Allah zai yi ma bawa azaba nan duniya na abin da ya aikata, bai ya ɗauka wannan azaba, jikin shi bai ya ɗauka wannan azaba. Tamkan ni'imar Ubangiji ne, yanzu yanda muke haka, a ɗauke ka a sanya ka cikin aljanna, wallahi ni'imar aljanna ta yi maka yawa, ba ka iya ni'imtuwa da ita, ba ka iyawa, ba ka iyawa, ba ka iyawa. To haka azaba ba ka iya ɗaukar ta, ko bai iya ɗaukar ta, ko bai iya ɗaukar ta.
Gaskiya.
Shi yasa ɗan aljanna annabi ya ce za ku shiga aljanna ne da surar babanku annabi Adam, Kamu ɗaya ɗaya har kamu 60. Da Allah diba kamu haka ɗaya har 60. Ka diba tsawonka, to diba faɗin da za a yi maka. Sai an halice ka zama wani irin samkatami, masha Allah. Yanda ni'ima ba za ta zan musiba gare ka ba, za ka iya ni'imtuwa da ita. Amma yanda kake haka baka iyawa. Kai yanzu ko duniya a ɗauke ka kai ka gidan wani, ni'imar da yake ni'imtuwa da ita, wallahi wahala za ka yi. Sati guda sai ka ji jiki, kullum kana dush. Mina na wallahi na ci abin da ban taɓa ci na ba, ciki ya buga. Ko ba haka ba? Kuma ga majina. Ka gani, to duniya kenan. To balantana lahira, balantana aljanna. Shi yasa Allah ya ce inna ansha'na hunna insha'an. Ai ba matan kawai, har mazan sai an kaga. Yanzu kai ga aka baka mata huri'in, sai ce wani irin mutum ne wannan. Dole sai masha Allah sai an Allah sai ya mu aljanna rahamaka. To haka su ma ƴan huta sai an yi su irin katti. Wani hadisi annabi ce hagaran dan huta yanda ka san dutsen Uhud. Hagare malam. Hagare. Mun san dutsen Uhud, misalta shi ma da masallacin ga kawai. A ce hagare kamar masallacin ga. To ina saura hagurra? Ya jikin mutum guda kawai. Shi yasa duk azabu da Allah zai kama bayu sai ya ce bi ba'd zunubihim. Sashin zunubansu ne. Da Allah zai kama su gaba da zunubansu ba su yi doka azabu. Allah ka gafarta muna. Allah ya ce wa inna kathiran minan nasi. Kai, da yawa daga cikin mutane Allah ya ce la fasiquna, wallahi fasikai ne. Imam al-Qurtubi ya ce na ana bayani da Yahudu. Da yawa daga cikin Yahudu fasikai ne. Allah ka kare mu da fasikanci. Na'am.
أفحكم الجاهلية يبغون. ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun. Yanzu shin su mutane hukumci na jahiliya shine suke ƙauna, shine suke bege, shine suke so? Kadi bayan da Yahudu mun ka gani, ga yanda Allah ya hukunta, ayi ga mazinata, ayi ga barai, ayi ga 'yan ta'adda, amma kuma ga son ransu yanda suke kawowa, sai su bar hukuncin Ubangiji su riƙe hukuncin wani. To haka su ma munafiqai mun gani cikin suratul nisa'i yanda suke juyawa ya tahakamu ila tagut. To duka sai Allah ya kire wannan shari'a, doka wadda ba ta Allah ba, Allah ya kire ta da hukumar jahiliya. Duka shari'a in dai ba ta Allah ba ce, idan za a zartar da ita hukumar jahiliya ne. Ya ake mazinaci garinku, ya ake mazinaciya garinku, mai aure idan matar shi ta yi cikin shege babu shi, ya ake yi? Yanda Allah ya ce ko kuma ga ake yi? Duk idan aka bar shari'a Ubangiji, hukumar jahiliya ne. Kamar da ake sauran ƙauyuka, wai idan kana ƙasar biɗa matar ta cikin shege sai a baka kuɗi, shi kokwarto a bar shi. A tunda kuɗi ne ake ba su, wani ba sai shi daɗi ba, tunda ko banza wani game da inda yana son shi yi zina da mace ko nawa ya kashewa. Wato tunda kuɗi ne ake ba su, ai ko gobe sai ya koma. Ko ba haka ba ne? Duk hukunci an ka bar hukunci Allah to wahala ake. Amma da Allah ya ce a shehe, an ka shehe, gobe wani shi ya an ka shehe ta gobe wata ta yi, sai a huta. Amma tunda kuɗi ne ake ba su, wani ko daidai kenan. Ga bakin ciki na matarka, kuma kana ganin shi ki ce ma ko gobe ka tafi akwai kuɗi zai dan shi goma maka. Wallahi ƙauye ba ka sa kai malan, saboda hukuncin jahiliya ne. Allah ya sauka. To shine Allah ya ce wa man ahsanu min Allah hukuman. Da Allah wane ne wanda ya Allah ya kyautata hukunci? Babu shi.
Amma Allah ce liqaumin yuqinun, da mutanen da ke da yaqini. Kun san yaqini daban, ilimi daban, yaqini daban. Shi yasa Allah ce kalla law ta'lamuna, sai ce mai ilman yaqini. Allah ce kalla a'a law ta'lamuna, inda ku yi ilimi game da Ubangiji. Sai Allah ce ilmal yaqin, ilimi ho na yaqini. Wallahi inda kuna da ilimi yaqini game da Ubangiji, Allah ce la tarawunna al-jahim. Tun nan duniya za ku gano wata jahima. Din tun nan za ku suranta ta, ku ga bala'inta, ku ga musibarta. Ai shine ƙarshe wannan annabi ce law ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalila wa la bakaytum kaseera. Inda kun san abin da na sani game da Ubangiji, wallahi duniya da dare ku ta zan kaɗan ne, kukan ku yayi yawa. Kaga ilmul yaqini kenan. To masu ilimi ne yaqini sun san da ba wanda yake da Ubangiji hukunci. Sun san babu doka mai kyau mai tsari kamar dokar Ubangiji. Wallahi dokar Ubangiji inda mutane na biyar da an zama lahiya. Da an zama lahiya. Ba mai shiga haƙƙinka, kama ba za ka shiga haƙƙin wani ba. Saboda la darar wala dirar, kar ka yi cuta kama kar a cutar da kai. Amma saboda an bar dokar Ubangiji, ka yi cuta a cuce ka, gahi nan gahi nan dai. Na sawaka. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. بعضهم أولياء بعض. ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Allah ya kare mu.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku ne masu imani maza da mata. Allah ya ce la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Kar ku riƙi yahudu, kar ku riƙi kirista su kasance auliya su ne masoyanku. Da kirista da Yahudawa, Allah ya ce kar ku riƙe su masoya. Ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce sashen su masoya ne wa sashe. Allah bai sai ya soyayya kahiri ya kaunaci musulmi ko musulmi ya kaunaci kahiri. Kahirai su so kahirai ta wa junansu, musulmi su kaunaci musulmi wa junansu. Allah ya ce wa may yatawallahu minkum, duk wanda ya kaunace su ya jibince su daga cikin ku musulmi, Allah ya ce to yanzu an canza mai suna, fa innahu minhum, yana cikin su. In ya kaunaci yahudu ya zamba Yahudi, in ya kaunaci kirista ya zan kirista. La haula wala quwwata illa billah. Ashe yahudu suna nan cikin musulmi, kirista suna nan cikin musulmi da yawa. E baka na adalci da waya da waya. Yanzu wani fa kan dan ƙwallo, wallahi ko limami kake ya bacin ka kai yanda yake so ya zai kalli ƙwallo, in dan kai jinkiri baka zo ka ba da sallah ba, shi ko shi na son shi tai sai ya bata. Ni wallahi ya bata min tsari, iskancin banza kawai. To balantana ya zo shi dai zai sallah, bubbugawa ne da shi, saboda abu shi babu shi, kuma yana ƙaunarsu kamar me. Akwai masu ratan sallah saboda kallon ƙwallo, sun sani kuma sun san mun sani, kuma sun san Allah ya sani. Ya soye ka da su, nan na matsala take. Ya kake jin su cikin zuciyarka? Ya kake jin su cikin zuciyarka? To wallahi kowane yana yin sha'una. Ya ai yanzu duk wanda kake so ka san matsayi ne cikin zuciyarka. Ya kake son su, ya ka shattake saboda su, kuma ya ka ba da muhimmanci game da su. Na san cikin club ki da kake so duk ka san sunayensu, tun daga coach har garnankin nan kun Har duka masu bugawa, ko ba haka ba? Har wanda an bisa banci ma duka san sunayensu. To amma yanzu wani in ka tsare shi, khulafa'ir rashiduna dai, khulafa'ir rashiduna, halifofin ga shirayu ma shirye suwa huɗu, wallahi wani in ka tarnake sai ai doki, sai ya ce ma akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Musa, akwai Isa, akwai Musa. Ka khulafa'ir rashiduna ha cikin sahabbai, a cikin sahabbai zai ga ya jero maka wasu. To balle ce al'ashara al-mubashiruna bil janna, mutum 10 da aka musu albishiri da aljanna. Akwai matsala. Kuma duk wanda kake ƙauna shi ne kake da labarin shi, kake da tarihin shi, ko ba haka ba? Yanda muke ƙaunar sahabbai, ba mu da tarihin su, muna da. In ka tare mutum dai sai ya baka tarihi, ya kwalbata maka wani abu daga cikin tarihin su. To yanzu musulmi yana da tarihi ɗan ƙwallo, amma bai da tarihin sahabbai. Kuma duk wanda kake so da su ne zaka tashi. Matsalar kenan. Almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyamah. Mutum yana nan tare da waɗanda yake so ini na alƙiyama. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu ka tashi alƙiyama, maimakon ka ga kanka tare da sahabbai, sai ga kanka tare da ƴan ƙwallo. Kuma inda musulmi ne ma da kake so ƴan ƙwallo, inda ka so musulmi daga cikin su, ka ƙaunace su, ko ba haka ba? Sai a ce lehinka bai kai da waɗancan ba. Saboda su son da kai musu matsayinsu na musulmi yan ƙwallo, mi sun kai min musulunci, saboda mina ka ƙaunace su? Dan duk soyayya sai Allah ya tambaye ka da kake son dan uwanka saboda mene? Yanzu sahabin da annabi ya ba mu labari, annabi ya ba da labari, sahabin da ya rawaito hadisin ya ce wani mutum ne gashi can ya tafi ziyarar dan uwansa, sai Allah turo mu mala'iki ya tarbi da shi, ya ce ina zaka? Yace kauye kaza zani. Wurin wa? Yace wurin wani dan uwana. Wata duke ka ace? Yace a. Wata ajiya ka bashi? Yace a. Saboda me? Yace a ina son shi ne domin Allah. Sai ya ce to Allah ya ce a faɗa maka son nan da ka kai mai domin Allah, Allah ya kaunace kai dan aljanna ne. Ashe duk soyayya ka da mutum sai Allah ya tambaye kai, ya bincika. In kana ƙaunar musulmi, a dan su suna musulmi ne kuma suna kiyaye addini. Ai ko daga cikin musulmi akwai fasikai, ko ba haka ba? A to shi wannan musulmi ne mai karantar da addini, mai karantar da al'umma, mai yin nasiha ga al'umma, mai yin jihadi cikin addini, agiji ne cikin addini, yana ba da goyon baya, yana kaza, yana kaza. A da haka ne kaunace shi. Yana da bambanci a saboda musulmi na yana ƙwallo, ko ba haka ba? Akwai bambanci. To balantana wanda ba musulmi ba. To mu kiyaye, wallahi mu kiyaye, mu kiyaye. To shine Allah ya ce wa hadarhum wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibinci yahudu, ya jibinci kirista daga cikin ku, ku musulmi, Allah ya ce fa innahu minhum. Da Allah magana wace? Ba hadisi ba ne balle ce ka koma gungu. Magana Allah ce. In ka kaunace su kana tare da su, kuma tare da su za a tare da kai. Allah sawaka. Allah ce inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Kadiba sahabin da kauye ne yake, kauye ne yake, amma shi babbar damuwa tai sahabban da a tare da annabi nan can shina aiki, ya gaza ya kamo kawarsu, ya zaka ya tarbi annabi, ya ce annabi mutum ne yana kaunan mutane, amma ya gaza shi aiki irin nasu. Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Mutum na nan tare da wanda yake so alkiyama, ko da aiki ne bai kai da nasu ba. Ashe da muke ƙaunar sahabbai, wallahi ko da ba mu yi aiki irin nasu ba, sai Allah ya haɗa mu tare da su. To haka in mutum na son kahiri, ko da kahirci ne bai kai irin nashi ba, sai a haɗa su. Wa kubkibu fiha hum wal ghawun, duk a tare su. Ashe ka ƙaunaci musulmi, saboda addinin musulunci ya sanya wannan soyayya tsakaninku. Allah sa mu gane. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
Allah ce illa taf'alu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Kahirai Allah ce su ne tsakanin suke son junansu. Ko musulmi in ba ku so junanku ba iri yanda kahirai suke son junansu, to Allah ce fitina za ta yi wa cikin ƙasa. Sai zan musulmi wa ku kuwa ƙaunar junanku, hakun ya goyon bayan kahiri da musulmi. Allah ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kayfa tahkumu am lakum kitabun fihi tadrusun. Allah sawaka. Allah ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah bai shirya da mutanen suke azzalumai. Na'am.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة. فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
To wallahi wannan ayoyi da mun ka shiga mun kama jin bayanai ne na ɗari Yahudu da kuma ƙawance da Yahudu da soyayya Yahudu. Wallahi tsawon sati 2 ko 3 haka za mu ta gani ko hiya haka. Kuma da haɗarin wanda suke ganin ba su iya rayuwa sai da Yahudu. Shi na muke karantar da junanmu, duk abin da gani yanzu ana yi, jiya ma an yi shi, dama ya faru. Kan ma'aurata ne, in ga ma'aurata yanzu na rayuwa wata iri ga ta nan, to hadda akwai wanda haka suka yi. Ba mun gani ba cikin Umdatul Ahkam? To mutane guda ne, bambanci kaɗan ne ake samu. Yanda yanzu kake gani, wai daga cikin musulmi ha kake ganin wasu na faɗi ko kake ji wasu na faɗi, wai ta ƙaƙa mu 'yan Nijar mun ka iya rayuwa ba tare mutanen Faransa ba, ne ka iya rayuwa ba da su ba. Kuma musulmi ne, wai musulmi ɗan musulmi yake ganin wai musulmi bai iya rayuwa sai da Yahudi, sai da kahiri. Wani irin rayuwa ce wannan? To wannan tunani ne na Abdullah bin Ubay bin Salul. Kaki annabi ya zo Madina, ya iske mutanen Madina manyan-manyan kabiloli guda biyu, da Aus da Khazraj, ko ba haka ba? Bangaren Yahudu su ko kawance ne, akwai Yahudawa guda uku, akwai Banu Qurayza, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir. To daga cikin su mutanen Madina, asalin 'yan Madina, Aus da Khazraj suna da kawance da Yahudu. Kowace kabila tana da kawance da Yahudu. To yanzu wa annabi da Allah sauka da irin wannan ayoyi, sai Allah ya ce a barranta, ba musulmi ba kahiri. Ai kun ga hatta aure da shari'a ta yarda kai musulmi ka aure kahira. Sai da Allah saukar da wala tumsiku bi ismil kawafir. Yanda mata musulmi ga su yo hijira, Allah ya ce ba su ba kahirai, la hunna hillul lahum wala hum yahilluna lahunna. Madancan maza kahirai ba su halitta da wannan mata musulmi, ta yanda matan ba su halitta da su. To kuma musulmi wanda alme da kahirai, Allah ya ce wala tumsiku bi ismil kawafir. Duk wanda yake aure da kahira shikenan shi rabu da ita, an kare. Ayi barranta ba musulmi da kahiri. Yaƙin za ta hiya su Sa'ad bin Ubada suna da ƙawance, domin shi Khazraj ne, yana da ƙawance da Yahudu. Za ta hiya yaƙi, ya ce mu annabi ina da ƙawance da Yahudu, sai Allah ya ce a mun gani cikin suratu Ali Imran, la tattakhizul mu'minina al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Daga yanzu an barranta da kuma irin wannan ayoyi. To hadda shi Abdullah bin Ubay bin Salul, shi ma ka san kabila ce ta Khazraj, kuma shugaba ne, da shi da Sa'ad bin Ubada. Yanzu da Allah ya ce a barranta da su, Sa'ad ya ce ko ya barranta ba shi ba su. To kai ma Abdullah bin Ubay bin Salul ka barranta da su. Sai ya ce a za mu gane, ce na khasha an tusibana da'ira, in mun ka bar su kuko ai musiba za ta zagayo gare mu, in talauci mamaye shi Muhammadu ya walwale mu. Duba dole tare su ne ake samun, sai an bi su ne ake samu ba. Kaga irin fahimtar wasu mutane ne yanzu, ya su ga ba a rayuwa sai da me, Sai da wannan kahirai. Duk musulmin da ke da wannan tunani, in akan jahilci ne, shine shi tuba ga Allah. In kuma yana yi ne akan haƙiƙanin zuciya ta su kankance mai haka, shine shi nemi gafar Ubangiji, dan wannan magana tana iya kai ne zuwa ga kahirci.
على الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Ar-rida bil kufr kufur. Yarda da kahirci kahirci ne. Musulmi kai ne adda izza. Falillahi izzatu wa lirasulihi wal mu'minin. Allah shike da izza, yabba annabi, yabba mu'mine masu imani. Kahiri bai da izza, kahiri ba su da izza, tsoron musulmi suke yi. Amma sai kuma kai ke nema gare su, wanda in za ku yin kurazuma, Allah yana jehu wani ƙwarjini a cikin zuciyarka wanda zai yin tsoron ka shi kahiri. Amma sai ka komo haka, ai kuma inda ana ba Allah kuma sai a ce ka ba Allah kuma. Da Allah ya karfafe ka akai ne, sai kuma ka ja da baya. Ba ga annabi ya ce in ka haɗu da kahiri to mace shi hayya mai mace. Karka ce wai kai mai tawadu, wuce wuce kahiri, a'a, hayya wa taka ci. Eh, bita shi bi cikin kaya, saboda kai ne adda izza. Amma fa in mun san musulunci, amma rashin sanin musuluncin mu, sai muna gan kahirai su ne adda izza, su ne ke da ƙarhi. Haka ji wannan faɗi wai kahirai mutanen Faransa ɗan misil guda in su zo Nijar ba za ta kare da Nijar ba. To ina Ubangiji? Ina Ubangiji? Ai duk mai halbi halbawa ne yake, amma wake isar da abin inda ya nuhi? Allah ne. Karanta Alqur'ani: wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kai mai jiwa, lokacin da ka halba ba kai ne ka kai abin ba inda yake so, inda kake so, Allah ne. Diba annabi shi dai yaƙin Hunain, duk musulmi su wace saboda su yi alfahari da yawansu, suna da yawa, suna gan kahirai ai za su kare kahirai. Sai Allah ya jarabe su da tsoro, sun kai gudu. Musulmi ga kahirai sun tunkaro, annabi shi dai, Allah ya ce ɗibi ƙasa, ya ɗibi ƙasa ya jimka. Allah ya ce watsa, ta yi watsa. Duk yawan kahirai sai da ƙasa ta shige musu da ido. Allah ya ce to wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ji hoton da kai ba wai kai isar da ƙasa da idanunsu, Allah ne. To mu da sun zaka mun ɗibi ƙasa da ƙasa ma muna ƙara su. Amma in ga imani, amma in babu imani ga mutane ta gudu su ce inna buyuta la aura.
Ku tura Ga alƙunutu ga
Ga alƙunutu, ga makamai. Addu'a addu'a saiful mu'min, addu'a silahul mu'min. Annabi ya ce addu'a ta kobe mummuni ce. Allah ka sa mu gane. Wannan ayoyi sai wani sati mu tashi akan su, saboda bayanan su bai kamata a yi wani bayani aka bar wani ba. Wannan mabudi ne na ayoyin. Insha Allah sati na sama sai mu shiga cikin su gadan gadan. Abin da mu karanta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayon ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakani kai, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, ya Allah. Ya Allah, bayon ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun karga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta mu kuma mu, ya Allah. Ya Allah, wannan ƙasar tamu, Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufi wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shiriwa ne Allah ka shirar da su, in ba shiriwa Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su, Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.